Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Amriya Haɗabibiyar Aljana na marubuci Malik Al-Ashtar, wanda ni Sharif Usman Inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora ci gaban wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi. Za mu tashi daga inda muka tsaya. Kora ta shigo cikin falon, duka kallo ya koma kanta, har wani shiru ya karaɗe falon na wasu 'yan mintuna, tsabar ta ɗauke hankalin kowa da ke wurin. Duk da haushinta da Salma take, amma ta san da ta yi kyau. Juyawa ta yi wajen Khadija da ita ma ke ta faman kallonta. Zungurarta ta yi domin maido ta a duniyar zahiri. Salma a ranta ta ce tana da kyau, amma ba wani abun a yi ta kallonta ba ne, kuma ita ba za ta iya saka wannan rigar ba domin ba wata mai tsada ba ce. Ki daina kallonta don Allah Khadija, kina kunyatar da ni. Ci gaba da kallon Zahra ta yi na wasu 'yan daƙiƙu kafin ta ce, wai don Allah wace ce wannan yarinyar? Ita ce sakatariyar Ammar, na tsane ta, ko can dama, kar ki ƙara bani wata hujjar da za ta sa na ƙara tsanarta, ki daina kallonta. Ita ce ta zo ta ce miki ki yi hankali da guy ɗinki? Hmm. Inda ni ce ke da zan yi hankalin, kin ga yadda take kuwa? Oh, mayar mana da hira baya zaki kenan, can dama a dame nake kuma ke kika ce na manta da ita, kenan kina nufin na yadda da abin da ta faɗa mini? Ni na san Ammar kuma na san ba zai taɓa cin amanata ba. Eh, da wannan yarinyar kam ko limamin limamai zai iya faɗawa tarkonta, amma dai Khadija ta ce wa Salma tana kallonta. Ni ban san me yasa nake ta biye miki muna maganar ta ba. Juyawa Salma ta yi don ta zauna kusa da Khadija, amma ta ga har yanzu Khadija Zahra take kallo. Khadi, ki daina kallon ta, Salma ta faɗa ta ɗan ɗaga murya, amma Khadija ta riƙo kanta tana ƙoƙarin tirsasa ta sai ta kalli inda Zahra take. Ƙoƙarin ƙwacewa take, amma Kora ta tsinkayo saurayinta ya nufi wajen Zahra, zuciyarta ta ba da dam. Maza tashi ki je, Khadija ke faɗa mata, ba tare da ta janye kallonta a kansu Zahra ba. Ƙwarai kuwa zan je, Salma ta faɗa tana miƙewa tsaye da sauri, ɗan kwalinta na faɗuwa, ita ma ta nufi wajensu. Suna tsaka da magana Salma bata san me suke tattaunawa ba, amma suna ganin ta suka yi shiru. Zuwa ta yi kusa da Ammar tana wani shigewa jikinsa kafin ta jiyo ta kalli Zahra ta ce, sannu Zahra ko? Yauwa sannu Salma, kin yi kyau fa, kuma Zahra sunana. Hmm, na gode. Ke ma ba ki da laifi, Salma ta ba ta amsa da murmushinta na munafunci. Sarah ce ta ƙaraso inda suke, sannun ku duka, ta gaishe su. Tana ƙarasowa Ammar ya ɗauke wuta, wani irin kallo yake binta da shi. Kallon daga sama zuwa ƙasa kafin ya koma ya kalli Zahra da ita ma shi take kallo. Kan Salma ya ɗaure, bata fahimci komai ba, tana ganin raini ne a gare ta. Shin sha zuwa wuri mai ɗauke da 'yan mata masu kyau, amma Ammar bai taɓa kallon su ba sai dai ya mai da hankalinsa gare ta. Ko dai ya ɓoye mata asalin halinsa ne tsawon wannan shekarun da suka yi? Kenan Zahra ta yi gaskiya da ta ce mijin da za ta aura ba wanda take tunani ba ne. Ganin irin kallon da Khadija take masa ya sa a rikice ce, yauwa sannan ki Sarat. Rikicewar da ya yi ta ƙara saka wa Salma shakku, ta kasa fahimtar me yasa zuwan wannan yarinyar ya saka shi cikin wannan yanayin, ko dama can yana cin amanarta da ita ne, ko kuma ya taɓa gwada cin amanarta da ita. Zan iya magana da kai na minti 2? Salma ta tambaye shi. Eh, me zai hana? Afuwan ladies. A hankali Salma ta ja hannunsa zuwa wani ɓangare da babu kowa. Ammar, ko za ka faɗa min me ke faruwa? Ke dai za ki faɗa min abin da ke faruwa da ke. Kina yin wani abu wanda na kasa fahimta. Haka ma za ka ce? Ke dai ne ke wani abu kamar wani ƙaramin yaro sabon shigan zuwa night club. Sai wani taɗi kake da matan nan a gabana ba tare da ka damu ba. Faɗuwa kawai yayi shaura ka yi yanda faɗuwa kawai yayi shaura ka yi yanda kake kallon su. Na kasa fahimtar me ke faruwa da kai. Da ba haka kake ba. Ki daina min irin wannan kallon. Ni ban taɓa yi wa waɗannan 'yan matan wani kallo na daban ba da ba na ɗan uwa mai kallon ƙannensa ba. Salma, Ke ce ke wani abu a yanzun nan. Wannan walimar na haɗa ta ne saboda kamfani kuma saboda na bayyana wa kowa ke a matsayin wacce zan aura. Don haka please kar ki ɓata komai, ki samar wa kanki nutsuwa domin momi na na wurin nan. Ya kamata ki kama jikinki, kin gane? Ina son mu ƙare wannan maganar a nan Ammar, ni ba wawiya ba ce. Na ga yadda kake kallon wannan yarinyar. Sarar take kowa, dogon numfashi ya sauke tare da dafe kansa da hannu biyu. Baki ji abin da na faɗa miki ba ne ko me? Za mu iya yin maganar idan kina so, amma ba a nan ba. Ban san me yasa kika fara zama haka ba, na fara gajiya da wannan halin naki Sali. Ba haka nake ba, idan ka ga ina yi saboda ka bani hujjar yin hakan ne. Bari wani wayan cewa ni da kai mun san akwai abin da ke faruwa tsakaninka da yarinyar can. To ba a haka da ni, na gama. Kin san wani abu? Ki yi duk abin da kike ganin ya dace, ya faɗa kafin ya yi tafiyarsa. Ta yi ƙoƙarin tsayar da shi kuma ta kamar zubar da aji ne, ta san waɗannan munafukan wato Zahra da Sarat abin da suke so kenan. Tana cikin wannan tunanin nata sai ta hango Zahra na nufowa inda take, taku take ɗaya-ɗaya, yadda take tafiya ya ƙara janyo hankalin mazan wurin da dama, hakan ko ya ƙara ɓata ran Salma. Ba a taɓa hau da Salma irin yau ba, domin ta lura har wata baiwa ke ga Zahra ta saka mata takaici tun ranar da ta fara ganin ta komai ya dagule mata. To yaya? Zahra ta faɗa lokacin da ta ƙaraso kusa da Salma. Da alama kin fara fahimtar abin da na faɗa miki. Kin kira ni da ballagaza alhali ni ankarar da ke ne kawai nake son yi. Ya ishe ki haka, Salma ta faɗa a hankali tana dantse haƙoranta don ta daidaita nutsuwarta. Kin gani, idan ana son mutum makancewa ake. Ba a ganin kuskuren shi, kin wani ɗauki yardarki kin bashi kuma na buɗe miki ido amma kin kasa ganin gaskiya. Na ɗauka ke wayayyiya ce, Zahra ya ishe ki haka. Bai ishe ni ba, kin ga wannan rigar da Sarat take sanye da ita? Iya ƙoƙarinta ta yi don kar ta kalli rigar, amma abin ya fi ƙarfinta, kishi ne ya turnuƙe ta sosai, a hankali ta ɗaga kai ta kalli Sarat. Tana cikin magana da wata mata. Rigarta an ƙera ta a ɗaya daga cikin manyan fashion house kuma kin san wanda ya siya mata ko kina son mu tambaye ta? Ok. Sarat, dan Allah minti 2. Sarat kallon su take da mamaki, amma duk da haka ta nufo inda suke. Na san ƙarya kike yi, za ki iya faɗar duk abin da kika ga dama, amma ba zan kama ba. Ni ban magana sai na tabbatar ina da hujja. Sarat ta ƙaraso daidai lokacin, komai yana tafiya daidai kamar suna bitar wasan kwaikwayo da ita Zahra ta rubuta da kanta. Salma ji take tamkar tana a cikin fim ɗin Nollywood. Ƙawata, rigarki ta yi kyau, tuna mini ma waye ya siya miki? Zahra ta tambaye ta. Irin kallon tausayi Sarat ta yi wa Zahra kafin ta ce cikin ƙasa da murya, "Please ki daina ba'a haka nan Zahra." In daina me? Ina son na san waye ya baki wannan rigar, za ki faɗa ko a'a? Saurayinki ne ya siya mata, Zahra ta sake faɗa. Wannan rigar daga Seoul, babban birnin ƙasar Koriya take, ba sai na tsaya yi miki wani dogon bayani ba, na san ƙwanyarki tana aiki kuma kin fahimci daga inda ta fito. Na faɗa miki ya ishe ki haka, Salma ta daka mata tsawa tare da tura ta jikin bango da iya ƙarfinta. Tangal-tangal Zahra ta yi bisa takalminta masu tsini kafin ta faɗi ƙasa, ƙarar buguwar da kanta ya yi kum da bango shi ya yi silar janyo hankalin duka mutanen da ke wurin. Ja baya Salma ta yi cike da mamaki da tsoron irin ƙarfin da ta sa wajen tura Zahra, ita kuwa Sarat da mamaki ta ture Salma ita ma. Ba ki da hankali ne ko me? Ta faɗa kafin ta duƙa ɗan taimakawa ƙawarta. Mutanen wurin ne suka yo kan Zahra ganin har yanzu bata iya tashi ba. Kallon Khadija Salma ta yi don ganin ita yadda take kallon abun. Ita ma kuwa kallon Salma take da mamakin me ya kai ta aikata wannan abun. Matsowa ta yi tare da kama hannun Salma ta janye ta gefe. Me yake damunki? Khadija ya tambaye ta. Kin rasa hankalinki ne ko me? Me yasa kika ture ta irin haka? Salma ƙoƙarin magana take amma hawaye sun cika mata ido. Ba ta so ta ture ta ba, kawai ta so ta rabu da ita ne. Na rantse miki Khadija, ba da gangan na yi ba, ta kai ni maƙura ne.
Katse ta Khadija ta yi, hakan bai baki damar ki mata irin wannan turar ba, kin manta ne? Abu na farko, kar ki taɓa nuna iya adadin fushinki, domin hakan zai baiwa mutane damar yi da ke. Fashewa da kuka Salma ta yi domin ta san Khadija gaskiya ta faɗa mata. Ƙoƙarin rarrashin ta Khadija take amma ta kasa daina kukan. Sautin tafiya suka ji a bayansu, Salma ta san ko waye amma kunya ba za ta bari ta haɗa ido da shi ba. Khadija, ɗan ba mu wuri don Allah, ya faɗa. Khadija raɗa ta yi mata a kunne da ta daina kukan tare da shafa bayanta kafin ta bar wajen. Goge hawaye Salma ta yi tare da juyowa tana fuskantar shi. Kin ga abin da kika janyo ko? Ita ce ta katse ta yayi. Ba na son jin komai, saboda abin da kika yi ya zama dole na ɗaga bayyana wa kowa ke a matsayin wacce zan aura zuwa wani lokacin. Please ka saurare ni, ce min ta yi, sake katse ta yayi. Momi na har ta samu labari kuma ta san ke kika yi. Kina tunanin wannan abin da kika yi yanzu za ta yarda da soyayyar mu? Wannan shine burinki. Duk abin da na yi domin mahaifiyata ta yarda da auren mu. A hankali yake magana kamar yadda ya saba idan yana cikin ɓacin rai. Salma ta fahimci irin taɓargazar da ta aikata, duk watannin nan da suka ɓata wajen shawo kan mahaifiyar Ammar sun tashi kan banza, yanzu take da na sanin biye wa Zahra. Please ka bari na yi maka bayani Ammar, ta faɗa tana mai ɗora hannunta ɗaya kan hannunsa, ɗayan kuma a kafaɗar shi, ba tare da ya ji me za ta faɗa ba ya janye jikinsa. Kar ki taɓa ni, ba abin da za ki faɗa min. Ina da baƙi masu jira na, za ki iya zuwa ɓangare na ko kuma ki samu wuri ki zauna har a ƙare. Ƙoƙarin tafiya ya yi amma ta riƙe shi da iya ƙarfinta tare da rungume shi, bai wani kula ta ba. Na rantse maka ba laifina ba ne, zan iya yi maka bayanin duk abin da ya faru daga farko har ƙarshe. Wannan yarinyar ba wacce kake tunani ba ce, munafuka ce da take son. Ya isa haka Salma. Ba zan yarda ki zagi yarinyar da neman yadda za ta gina rayuwarta ne ya kawo ta nan ba. Ban san me yasa kika yi mata haka ba, amma ina mai baki shawarar ki je ki nemi yafiyarta bayan an ƙare, ko kuma ni kaina ban san me zan yi ba. Ture ta yayi tare da barin wurin, sulalewa ta yi jikin bango tana kuka kamar an yi mata mutuwa. Ta wargaza komai yanzu, ba zai taɓa yafe mata ba. Dole sai ta nuna masa asalin fuskar Zahra ya gane ba wacce yake tunani ba ce. Idan ta ƙyale ta haka za ta iya rusa mata aure kuma ita ce da faɗuwa cikin labarin. A ɓangaren Zahra kuwa ta ga tsantsan hauka gun Salma domin ba ta shirya wa irin haka ba. Matsanancin ciwon kai take ji sakamakon buguwa da ta yi a bango. Sarah ce ta kama mata tashi. Kusan duka mutanen wurin kuwa sun kewaye su don ganin ko tana lafiya. Kasa tsayuwa ta yi domin zafin da kanta yake mata. Ammar ne ya roƙi Kamal ya raka ta ɗakin ƙanwarsu kafin ta warware. Matsowa Kamal ya yi kusa da ita da fuskarsa ɗin nan marar annuri ya ɗauke ta cak ba tare da ya ji nauyinta ba. Kamal yana da girma sosai, don haka sai Zahra ta zama tamkar gashin kaza a hannunsa. Laɓewa ta yi cikin jikinsa, shi kuwa ya nufi stairs da ita. Zahra ta kasa fahimtar hali irin na wannan mutumin. Hatta numfashinsa yana yin sa ne kamar an takura masa. A ranta tana tunanin wataƙila yana yin hakan ne don ya nesanta kanshi da mata. Da gaske kyakkyawa ne shi kuma cikakken namiji, burin kowace mace. ‘Yar tafiya ya yi kafin ya zo ƙofar wani ɗaki wanda daga korido sai shi, ajiye ta yi kan gado tare da taimaka mata ta cire takalminta ba tare da waninsu ya ce ƙala ba, kamar ma baya son kallonta. Ajiye takalman ya yi ƙarƙashin gado kafin ya juya da niyyar tafiya. Tsaya, Zahra ta faɗa tana mai miƙewa daga kan gadon da duka iya ƙarfinta. Tsayawa ta yi gabansa tana kallon shi, shi ma kallonta yake yana jiran ya ji me za ta ce. Me yasa ba ka son kallo na? Ta tambaye shi tana mai ƙara matsowa kusa da shi. Ja baya kafin ya ce ki kwanta ki huta. Ƙoƙarin tafiya ya yi amma ta riƙo hannunsa na hagu. Kallon hannayen nasu ya yi tare da yi mata wani irin kallon da ya sa ta jan jinin jikinta. Ban yi, ta yi ƙoƙarin magana amma ta kasa, daidai lokacin wani ya ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Ba tare da an jira amsa ba aka buɗo ƙofa, wata mata ce mai tsananin kama da Ammar da wata matashiyar budurwa a bayanta. Dukkansu sun ga lokacin da hannun Zahra yake riƙe da na Kamal. Da sauri Kamal ya ja baya tare da ƙwace hannunsa ya fice daga ɗakin ba tare da ya kalli matan nan ba. Zahra ta ji haushin katse musu magana da matan nan ta yi, amma duk da haka ba komai, tun da dama haɗuwa da matar yana cikin plan ɗinta. Matsowa matar ta yi tare da murmushinta ta tambayi lafiyar Zahra. Da sauƙi mama, kawai ƙafata ce ke ɗan yi min zafi.
Da wani ba wani zafi da ƙafar take yi mata, amma da yake ta shirya kicihin son ganin wannan matar ta nesanta ɗanta da Salma, to komai ma ta ce. Taimaka mata Momi ta yi ta koma kan gado, sannan ta ce wa ‘yarta ta ɗauko mata man sabara da ta ce mata ta kawo. I'm so sorry kan abin da ya faru, ban ji daɗin abin da ya faru da ke ba, domin ɗana ya nemi da in kula da baƙinsa da za su zo kuma a yi a gama lafiya. Cikin rashin sa'a wannan mahaukaciyar da yake kira budurwar shi ta ɓata komai. Kar ki damu mama, na samu sauƙi yanzu, ni kawai ina so, kuka Zara ta fara don ta ƙara wa lamarin suga. Kawai ina son na ce mata ta daina abin da take yi ne. Ƙara rushewa da kuka ta yi, Momi ta rungume tana rarrashinta. Faɗa mini komai ‘yata, ina son sanin komai, kar ki ji tsoro, ina tare da ke. A'a mama, ba na son haifar da wata matsalar, na tabbatar za ta daina idan har da gaske tana son Ammar. Me za ta daina? Yana da kyau in sani, farin cikin da nake yi miki. A'a mama, ba na son haifar da wani matsalar, na tabbatar za ta daina idan har da gaske tana son Ammar. Me za ta daina? Yana da kyau in sani, farin cikin ɗana ne ke cikin haɗari. Idan kina tsoron wani zai miki wani abun, kar ki damu, ni zan kare ki. Ammar ba zai ji daɗi ba, Zahra ta faɗa tana goge hawaye. Ba abin da zai same shi, ni na daɗe ina tunanin wannan yarinyar ba mutuniyar kirki ba ce. Na san tana son shi ne kawai saboda kuɗinsa. Na sha mafarkin za ta cutar da shi. Mama, na san za ki daidaita komai, ba sai na faɗi wani abun ba. Momi, yarinyar da ke tare da ita, ce ta fita don ta samu yin magana da Zahra ba tare da wani ya katse su ba. Bayan yarinyar ta fita, Momi ta ce wa Zahra ta ba ta labarin komai. Salma unguwarmu ɗaya da ita, tana da samari da dama, ban sani ba ko ya dace na faɗa miki, amma ina tunanin tana bibiyar maza. Waro idanu mama ta yi tare da toshe bakinta kamar wacce za ta saki ƙara. Jin maganar Zahra ta yi ta girgiza ta, domin ta yi tsammanin jin komai amma ban da wannan. Lokacin da Mr. Ammar ya ce min ita ce wacce zai aura, hankalina ya tashi. Na ɗauka ta daina komai saboda soyayyar da take wa Mr. Ammar. Ashe ta ci gaba da aikata wannan ɗanyen aikin nata ba tare da Mr. Ammar ya sani ba. Ban so na yi mata maganar yanzu ba, domin na yi tunanin zan iya yi mata nasiha da za ta daina abin da take, amma ko da na yi mata shi ne ta rufe ni da duka. Miƙewa tsaye Momi ta yi, amma Zahra ta riƙo hannunta. Don Allah mama, kar ki faɗa wa kowa ni na faɗa miki wannan maganar, domin zan iya rasa aikina. Kar ki damu, na san me ya rage min na yi yanzu. Hajiya Karima matar Yusuf cike da samun nutsuwa, daman ko ba daɗe ko ba jima tana da ƙudurin raba alaƙar tsakanin ɗanta da wacce yake ikirarin yana so, amma abin da yarinyar nan ta faɗa mata yanzu ba ta buƙatar haɗe sama da ƙasa ganin ta kawo ƙarshen wannan soyayyar. A ranta ta ce wataƙila ɗan nata bai san da wannan ba, da bai nemi ya aure ta ba. Wani namiji ne zai so ya auri 'yar gantali? Kuma ko da ma ya amince da wannan alaƙar, Hajiya Karima ba za ta taɓa yadda ba, haka ma mahaifinsa Alhaji Yusuf. Kowace uwa za ta so abin ƙwarai ga ɗanta, kuma ta san 'yar aminiyarta ita ce wacce ta dace da Ammar. Duk da ɗan rawan kanta, amma yarinya ce da ta samu tarbiyya mai kyau daga mahaifiyarta, kuma ta san ba za ta taɓa ba da kanta ga namiji ba kafin aure. Zan samu baccin kirki ne kaɗai idan Ammar ya aure ta, ta faɗa a zuciyarta. Saukowa ta yi daga kan stairs ta shiga neman Salma, bata ko bi ta kan baƙin da ke ƙoƙarin gaishe ta ba. A cewarta tana da abin da ya fi wannan, iya saurin raba ɗanta da wannan yarinyar iya saurin samun sukuninta. Kusan ko'ina na wajen taron ta duba amma bata ga alamar Salma ba, ganin mahaifiyar shi daga nesa da alamun tana neman wani abu. Ammar Yusuf ya nufo inda take, "Mama, ko Kamal kike nema? Ina tunanin har yanzu yana sama. Ya kai Fatima don ta huta. Yanzu ma nake cewa na je na ganta," cewar Ammar ga mahaifiyar tashi da bata daina waige-waigen neman Salma ba. "Ina budurwarka?" Mahaifiyar tashi ta tambaye shi, shi kuwa a take zuciyarsa ta wani buga. Me yasa take neman Salma? Ya tambayi kanshi ganin yadda ran mahaifiyar tashi yake kamar a ɓace. Ba idea ba ce mai kyau ya batta ta ga Salma. Mama, kin mini alƙawarin fa ba za ki komai ba a wajen walimar nan.
Ɗan nata ya mata tuni cikin sigar lallaɓa. Rabu da ni, ka faɗa mini kawai idan ka ganta. Na san abin da ta yi bata kyauta ba, amma ni miki alƙawarin za ta bai wa Zahra haƙuri idan ta dawo hayyacinta. Na rantse miki ta yi nadama. Ba za ka faɗa min inda yarinyar nan take ba ne? Ta faɗa da ɗan ɗaga murya, wanda hakan ya yi silar janyo hankalin wasu daga cikin baƙin gare su. Ganin haka ya sa Ammar ya yi wa mahaifiyarsa jagora inda Salma take ba don ya so ba. Lokacin da Hajiya Karima ta ga Salma kwance kan gadon ɗanta kamar wata matar shi, dandanan yanayin fuskarta ya sauya kamar wacce aljanu suka shafa. Salma ko da jin ƙofa ta buɗe da ƙarfi, ta yi sauri ta miƙe daga kan gadon, tsoro ya dabaibaye ta ganin mahaifiyar saurayinta. Jikinta ya shiga rawa, ta kasa yin tsayuwa kuma ta kasa komawa ta kwanta. Juyawa ta yi ta kalli saurayin nata ko Allah ya sa akwai wani taimako da zai yi mata, sai dai shi ma duk a ruɗe yake. Ya kasa fahimtar dalilin da ya sa mahaifiyarsa ke ta duk wannan alhali ta yi masa alƙawarin ba za ta yi wani abu ba wajen walimar shi. Addu'a yake ta yi a ransa kar ta yi wa Salma wani abin, sai dai ya makaro. Eh, ai dole ki zo ki rashe-rashe kan gado tunda a gidanku kike ko a gidan ko a ɗakin mijinki, cewar Hajiya Karima rai a ɓace. A rikice Ammar ya kama hannun mahaifiyarsa ya ɗan ja ta gefe don su yi magana a nutse, amma Hajiya Karima ta fusge hannunta ta faro inda Salma take, da tuni ita ma ta fahimci lallai wannan matar ba son aurensu take ba. Tuni ta ji ƙunci ya mamaye ta, a ranta ta ce, me ta yi da ta cancanci irin wannan tsana ga mahaifiyar Ammar? Ta san idan har ba ta amince da aurensu ba, to ba za su taɓa samun kwanciyar hankali ba bayan sun yi auren. Zuciya na yi mata zugi, jikinta na rawa, ta duƙa ta kwashi takalminta da nufin barin gidan baki ɗaya, sai dai ba wannan ba ne Hajiya Karima take so. Ba ta gama magana ba. Ina za ki je? Ban gama magana da ke ba. Yau za a yi ta ƙare. Ina son idan kika bar gidan nan ki sa a ranki kuma ki sa a kanki, ba zan taɓa amincewa ba ɗana ya aure ki. Ta yaya kike tunanin zan amince da ke a matsayin matar ɗana bayan kin gama yawo a hotels ɗin garin nan? Daina kallo na da wannan idanun naki, gaskiya ce na faɗa. Kin ɗauka ba wanda zai san da wannan ɗanyen aikin? Duniyan nan ƙarama ce yarinya, kar ki yi abu da tunanin wai wani ba zai sani ba. Mama, dan Allah ki daina. Ammar a sanye yake ƙoƙarin dakatar da mahaifiyarsa, sai dai ita sai da ta tabbatar da ta juye duk abin da ke ranta. Daina taɓa ni Ammar, ko ka san da yarinyar nan karuwa ce? Na tabbatar baka sani ba, don ba za ka taɓa yadda ka aure ta ba. Yau na buɗe maka idanu ka gani ko ita wace ce a zahiri. Ina son ka kawo ƙarshen alaƙarka da ita yanzu yanzu. Salma ji ta yi tamkar an daɓa mata wuƙa a ƙirji. Ammar, ta kira sunansa cikin dusasshiyar murya. Ammar, ya za ka min haka? Ta tambaye shi a sanyaye. Na rantse miki da Allah ba ni na faɗa mata ba, ki yarda da ni. Ba gaskiya ba ne, kai kaɗai ne wanda na faɗawa. Idan ba ka son aure na ne da ka faɗa min tun farko, ba sai daga baya ka zo ka ci mutunci na ba cikin danginka. Na san na yi kurakurai amma ban cancanci wannan ba, ta faɗa masa a sanyaye kafin ta bar ɗakin tana kuka. Kenan kana sane ma kake son ka aure ta alhali ka san ballagaza ce. So kai ka jawo min abin kunya ko? To ka sani Allah baya bacci, ta faɗa wa ɗanta da ke ƙoƙarin bin bayan masoyiyarsa. Ya san irin yadda Salma ke shiga matsanancin ƙunci idan aka tuna mata da wannan ɓangaren mai baƙin duhu na rayuwarta. Dole ta ji babu daɗi har ma ta tsane shi, amma Allah ne kaɗai shaidar shi kan sanin ba shi ya faɗa wa mahaifiyar shi ba. Haka bai sanya aka yi ta san da wannan labarin ba. Bai taɓa yi wa wani wannan zancen ba. A ran shi ya ce zai ji da wannan daga baya, yanzu ya kamata ya nemi inda Salma take. A ɓangaren Salma, tafiya take a titi ba takalmi a ƙafarta ba tare da ta san inda za ta je ba. Ta yi da na sanin faɗawa Ammar wannan zance. Ta yarda da shi ne sosai kuma ta yi tunanin ba zai taɓa faɗa wa kowa ba. Amma jin maganar yanzu a bakin mahaifiyarsa ya karyar mata da zuciya. Ba ta taɓa tunanin irin wannan ranar za ta riske ta ba. Amma ba wanda za ta zarga sai kanta. Laifinta ne idan an alaƙanta ta da hakan. Ta san dole wata rana rayuwar da ta yi a baya za ta yi mata diran mikiya a sabuwar rayuwarta, amma ba za ta yi mata ciwo ba har haka.
Lokacin da Kamal Yusuf ya fito daga cikin ɗakin da Zahra take, labirari ya nufa, tunanin yarinyar nan ne Zahra ke ta yi masa yawo a ƙwanya. Shi ko yana ta ƙoƙarin ganin ya yakice shi, amma ya kasa. Ya saba da nuna ko in kula a harin da mata ke kawo masa, amma wannan karan ya kusan fita hayyacinsa. Wannan yarinyar da bata ko kai sa'an ƙanin shi ba, tana ƙoƙarin dagula masa lissafi. Abin ya zo masa a bazata kuma a baibai. Rufe idanunsa ya yi da nufin korar duk wani tunani, amma muryoyin da ke tashi ta windon ɗakin da ke kusa da labirari ya sa ya kasa samun nutsuwa. Ɗakin da mahaifiyar shi da Zahra suke ciki ne, kuma windo a buɗe take. Miƙewa ya da niyyar barin wurin, amma kukan da Zahra take ya tsayar da shi. Matsowa ya yi don ganin me ke faruwa. Tsaye ya yi cike da mamakin jin abin da Zahra ke faɗa wa mahaifiyarsu. Ya yi matuƙar mamakin jin maganganunta yadda ya kasa sanin abin yi, ya ce ko ma me yarinyar nan ta sani game da Salma bai dace ta faɗa wa mahaifiyarsu ba, balle kuma dama mahaifiyarsu makama take nema na raba masoyan. Ba ƙaramin haushi Zahra ta bashi ba, kuma ya yanke shawarar seta mata zama. Ya tsani shiga harkokin wasu, amma wannan karan ya shafi ɗan uwanshi, ya kamata ya yi wani abun. Fitowa ya yi daga labirari ya nufi ɗakin da Zahra take, amma tuni mahaifiyarsu ta fita neman Salma. Tarar da Zahra ya yi ta kwance rairan bisa gado kamar ba abin da ya faru. Haushi ne ya kuma turnuƙe shi. "Ko kin san abin da kika aikata yanzu?" ya tambaye ta. Zahra ta juya ta kalli ƙofa, sannan ta tashi zaune a hankali ta ce, "Oh, kai ne ka dawo? Yauwa, daman ba mu ƙarasa maganar mu ba a ɗazun, amma idan kana so za ka iya rufe ƙofa don mu yi maganar da kyau. Ba wannan ba ne ya kawo ni." "Me yasa kika faɗa wa mahaifiyarmu duk wannan?" Ya tambaye ta fuska a murtuƙe. Saukowa Zahra ta yi daga kan gadon a hankali ta matso inda yake, duk da fuskar shi babu annuri, dambe yake ta yi da shaiɗanun cikin kansa don kar ya kalli surar jikinta da duk yadda ta bayyana cikin doguwar rigarta. Sai dai lokacin da Zahra ta matso dab da Kamal Yusuf, ta ji duk jikinta ya saki, dafe kanta ta yi kafin ta zube ƙasa. Kamal a tunaninsa duk cikin sharrinsu ne na mata, ya yi tsaye yana kallonta, amma ganin sai murƙususu take hankalinsa ya tashi. "Ka taimake ni don Allah," Zahra take faɗa tana ƙoƙarin tashi. Da sauri Kamal ya ƙaraso inda take. "Lafiyarki kuwa?" "Don Allah ka taimake ni, ni kaina." Idanunta a rufe amma bata daina faɗin wannan kalmar ba. Kamal durƙusawa ya shiga ƙoƙarin tashinta, a hankali ta buɗe ido ta rufe kafin ta sake buɗewa da sauri tana bin ɗakin da kallo. "A ina nake?" ta faɗa kafin ta ja jikinta da ƙarfi ganin namiji kusa da ita. Sunkuyar da kai ta yi ta ga rigar da ke jikinta, a take miyagun tunani suka ziyarci ƙwaƙwalwarta. Ko dai kidnapping ɗinta aka yi ko kuma fyaɗe aka mata? Tunanin da take yi kenan. Sai dai ta ji hankalinta ya ɗan kwanta jin babu wani ciwo tsakanin ƙafafuwanta. Kanta ya yi dum, ta kasa tuna komai, abin da kawai take tunawa shine tana ƙoƙarin shiryawa zuwa wajen walima, daga nan shiru. "Are you okay?" Kamal ya tambaye ta, ita da har ma ta manta da shi a wurin. Zahra ta dawo hayyacinta, nan ta gane mutumin da ke kusanta ba kowa ba ne face ɗan uwan oganta. Hankalinta ta ji ya ɗan kwanta, amma wani sabon tsoron ya sake shiganta. "Me nake yi a nan?" ta tambaya tana ƙoƙarin miƙewa tsaye, amma jin kanta ya sara mata ta koma ta zauna. Kamal a ɓangarensa bai san me zai yi ba ganin wannan drama ta Zahra. Wani lokacin ta dawo tamkar bom da ke shirye-shiryen watse kan kowa, wani lokacin kuma ta dawo mai sanyin hali da tsoron mutane. Yanke shawarar bin wani ɓangare na zuciyar shi da ke son taimakawa yarinyar yayi. Kamal zura hannayensa ya daidai ƙugunta da nufin taimaka mata ta tashi, amma Zahra ta saki ƙara tare da cewa kar ya taɓa ta. "Dan Allah ba na so, kar ka taɓa ni dan Allah." Wataƙila ta ɗan ji sanyi na ganin ɗan uwan Mr. Ammar ne a ɗakin, amma har yanzu ba ta san me take yi a nan ba cikin wannan shigar. Zahra ta kasa tuna ko kaɗan abin da ya faru a maraicen ranar. Abin da kawai za ta iya yi shi ne ta tambayi wannan mutumin, duk da ta san aikin Amriya ne, ta san ita ce ta shiga jikinta. Amma a baya, ko da ta shiga jikinta idan ta dawo hayyacinta, kusan tana iya tuna komai, amma wannan karon shiru ne kamar wacce aka ɗebi wani ɓangare na ƙwaƙwalwarta. "Malam, don Allah ka faɗa min abin da ya faru." Shi ne karon farko gare ta da ta tsaya kusa da shi, amma ba ƙaramin haushi take ji ba da yake kallon ta cikin wannan shigar.
Bata san me ta yi ba da ta ƙare nan kusa da shi, tana buƙatar amsoshi kafin taɓin hankali ya kama ta. Tana son sanin abin da Amriya ta yi. Kin ga ina ganin kina buƙatar hutu, ya faɗa yana sake ƙoƙarin taimaka mata tashi, amma ta sake ture shi. Ina son sanin me ya faru please, dan tunda kin matsa, ban san me ya faru tsakaninki da Salma ba, amma ta ture ki ne har kika buge kika fita hayyacinki. Shi ne na kawo ki nan domin ciwon da kanki yake bayan kin faɗi, sannan mahaifiyarmu ta zo ganinki, nan ne na ji kina faɗa mata cewa. Shiru ya yi, ita kuwa tsoro ya ƙara kama tunanin me kuma Amriya ta aikata. Please ka faɗa min komai. Kin faɗa wa mahaifiyarmu cewa Salma tana bin maza a waje, fatan kin gane me nake nufi. A'a, a'a, ba zai yiwu ba, ba ni na aikata hakan ba. Wai kina yin kamar kin manta ne, ko kuwa da gaske kin manta abin da kika yi ne? Please malam, ka taimake ni na fita daga gidan nan. Ba ta san dalilin da ya sa Amriya ta yi hakan ba, amma ta ɗau alƙawarin ba za ta sake bari ta cutar da wannan matar ba. Ya kamata ta bar gidan nan kafin ta sake shiga jikinta ta sake aikata wani abun. Kina son in kai ki gidanku ne? Amma kafin nan kina son sanin me ke faruwa, ko ba kya da lafiya ne? A'a, ba zan iya zuwa gida a irin wannan shigar ba. Ka fidda ni nesa da nan kafin ta dawo, please, ta shiga roƙonsa. Kafin ta dawo, zan yi maka bayanin komai bayan mun fita daga gidan nan. Na yi maka alƙawari. Kamal kansa ya ƙulle, amma duk da haka ya yanke shawarar taimakonta. Kafin su bar gidan ya shiga ɗakin ƙanwarsu, cikin kayanta ya ɗauko wa Zara doguwar jallabiya kamar yadda Zara ta nema, ba za ta iya tashi tsaye ba sai ta canza kaya. Fita suka yi ta ƙofar bayan gidan ba tare da wani ya gansu ba. Kamal komawa ya ɗauko motarsa ya dawo ya ɗauki Zahra. Suka tayar da motar suka ɓace cikin duhun dare. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi na Amriya Hatsabibiyar Aljana na marubuci Malik Al-Ashtar, wanda ni Shirih Usman Inkiya na 99% ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a dinga sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.